Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Matasa a Yau, wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na PMB, gidan talabijin da ke baje kolin harkokin siyasa da kuma kasuwanci zalla. Sunana Yahaya Hassan Iyata, ni zan gabatar da wannan shiri, kuma a cikin filin ina tare da Muhammad Tsara, wanda ɗan gwagwarmaya ne da zamu duba wato matsalar yawaitar shan miyagun ƙwayoyi a tsakanin matasan Najeriya tare da shi Muhammad Sa'ad. Muhammad Sa'ad, muna maka barka da shigo a cikin filin.
Ya ta barka ka je.
To Muhammad Sa'ad, kamar da wannan maudu'i na mai bayyana, kana shiga lungu da sako na ƙasar nan, kana yawo, kuma kana sanar da irin abubuwan da ke faruwa game da yawaitar shan miyagun ƙwayoyi. Kai a naka ganin, me kake ganin ya jawo yawaitar shan miyagun ƙwayoyi a tsakanin matasan Najeriya?
Wato abubuwan da suka haddasa wa matasanmu samun kansu a cikin irin wannan halaye abubuwa ne masu yawa. A taƙaice akwai sakaki na iyaye Matakin farko, da kuma sakaki na gwamnati ita kanta, da kuma al'ummar da matasan muke rayuwa cikinsu.
tun daga matakin farko.
Sabida idan ka bari dan wani ya lalace a unguwarka, kana ganin ka ƙetar da naka zuwa makaranta ko a gida wani gari ko kuma ma a wajen ƙasar nan, to idan matasan unguwarka suka lalace, naka ba su tsira ba.
Duk da kai kayi tsaye ka ba nakan tarbiyya.
Ai
daga islamiyya sai boko, daga boko sai islamiyya.
Idan suka ga ka gama lokacin da kai dole za ka iya tura su zuwa inda kake so su je, to akwai lokacin da zai kai su ne suke kwantarar ɗan kansu, kuma za su dawo su ci gaba da mu'amala da wa'annan da ka bari suka lalace.
Wato duk wani da ya sanya ta daga hannunka sun zama yanzu suke da lokacin ka.
Yawwa, to a wannan lokacin duka wannan tarbiyyar da kai shekara 10 zuwa 20, cikin kwana kaɗan abokansu za su iya rusa musu ita. Sakakin da muke samu, sai mutum ya ga cewar ɗan wancan in ya lalace ba ɗan shi ba ne. To matsalar da ke faruwa, idan ba mun dawo a irin al'adun da muka samu kanmu a baya ba na iyaye da kakanni, irin kalmar da ake cewa ɗa na kowa ne, dole sai al'umma sun rungumi wannan kalmai sun kuma riƙa ɗabbaka ta cikin al'umma, kan nan al'umma ta zama ta gari.
To yanzu kana nihin in ana zanna a cikin unguwa ɗa ba na kowa ba ne?
Ai yanzu halin da muka samu kanmu, ɗanka ɗanka ne, ɗana ɗana ne kawai.
Ana zanna a unguwa ɗin ana tare?
Ai ba ma a unguwa ba, a gida ɗaya ma.
To amma mata ne suka raba wannan?
Kawai mu'amalar jama'a ce, ba za mu iya ɗora wannan laifin akan iyaye mata ba kaɗai. Mu duka ke da wannan laifin, saboda idan ma ka kula, babban laifin ya fi yawa a wajen maza, saboda su ke ganin yadda yaran ke mu'amalolinsu, suke ganin irin daba-daba ɗin da suke yi. Idan mutum ya zo wucewa ya ɗaga kai ya ga cewar ba ɗan gidansa, sai ya ga ai wa'annan dama iyayensu su ba su damu da su ba, bari ya ƙyale su ya wuce.
bari ya ƙyale sai
To kai da ka damu da nakan, sai ta kai hilin da wa'annan da ba iyayensu ba su damu da su ba, su za su yi kwantar ɗin naka, kai da ka damu da naka.
Wato irin tarbiyya da shige da fice da an yaran ke yi, wa'anda ba nakan ba, yayan naka za su cuɗi.
Dole za su zo su cuɗanya da su, kuma za su ɗora su kan wannan turbar da su suke a kai. Saboda haka dai muhimmin abu shine a duk lokacin da a unguwa ko a gari ko unguwa al'umma suka ga wasu yara suna neman su bijire, wasu za ka ga ko rauni irin na iyayensu, wasu ma marayu ne ba iyayen, amma a unguwa maimakon idan aka ga suna wani abu a jawo su a jiki a riƙa mu'amala da su, sai su zama abun zunɗe da nunai. In suka wuce, ka ga yaran can ba abin da suka sa gaba sai shaye-shaye, ba abin da suka sa gaba sai taɓa kayan mutane. Kai kuma kana ganin ka ƙetare da naka zuwa makaranta, daga makarantar boko he islamiyya, wata kilma ka tsallakar da wasu daga ƙasai. To duka wannan kuɗin da ka kashe shekara da shekaru za su dawo lokacin da cikin 'yan kwana kaɗan wa'annan da ka bari a unguwarku suka lalace za su rusa waccan tarbiyyar da ka yi da kuɗaɗen da ka kashe ma 'ya'yanka da tarbiyyar da lokacin da ka ɗauka na ba su tarbiyya, duka ya zama a banza, domin ba zai amfanar da su ba.
To kamar da ko wani abu, kamar da ka ce kamar iyaye na da hannu. To da yawa ana zargin iyaye da son 'ya'ya, ko a ce yanzu iyaye son 'ya'ya ya sa ma ba su iya hukunta su. Kana ganin gurɓacewar da matasa ke yi tun daga matakin farko ga sun gurɓace, Iyayen akwai son 'ya'ya da ake nuna ma iyaye ke nuna ma 'ya'ya wanda hakan yake haifar da wannan.
To ai shine ma dalilin da ya sa na ce maka mun mai da kanmu cewar ɗanka ɗanka ne kawai, ɗana ɗana ne.
A to ai na ɗauka ɗanka ɗanka ne ɗan ni ina hukunta ɗana.
Ai bari in kai maka abin da nake nufi.
In ɗana ya laihi in hukunta shi da nake so, kai ma ɗanka ya laihi ka hukunta shi da kake.
Abin da ma'anar da nake nufi a nan shine wani bai isa ba ya tsawata ma ɗanka in ba kai ba. Za ka ga a makaranta kai ka kai yaron makaranta a koyar da shi, amma an hukunta shi, wani ya ɗauki ya riƙe hannun yaron ya ja shi sun tai makaranta, yana faɗa da malamin makaranta ya aka yi hukunta mai ɗa. Duk ƙoƙarin shi ya nuna yana son wannan yaron kuma ba so ba ne ba. Saboda kalmar da Hausawa ke amfani da ita a baya tana da matuƙar muhimmanci na cewar ƙinaka duniya ta so shi, ka so shi kuma duniya ta ƙi shi. To wannan kalmar ita muka yada, sai muke ganin mu yanzu mu namun muke so, sai mu riƙe shi hannu biyu, sai mu ɗora shi hanyar da kan idan ya girma duniyar dole ta ƙi shi don ba za ta amfani da shi ba.
Saboda bai samu wani abun da ake buƙata ba.
Ba yadda wata fa'ida da zai amfani da al'umma, ta yaya za a yi su amfani da shi? Dole sai mun ajiye wannan son 'ya'yan da muka sa mu kawunan mu.
To amma kamar da ka ce hukunta ni in hukunta ɗana kai ka waɗannan ka. Shin yanzu kai da ka lura iyayen suna hukunta 'ya'yansu? Saboda ai in kowa na hukunta nashi kaga za a haɗa layi ɗaya.
Ai idan
Kullum in kana ka sa gidanka ɗaki za ka ce ba horin layi. Ni ma ina gida in ce ma ɗana ya bi horin layi. Kaga ai sai mu sun bi layi guda. Yanzu kai kana da yaƙinin cewa ko ka lura cewa kowa na hukunta ɗan shin koko dai ba ma a hukunta?
To ai da muna hukunta da ba hakan bai faru ba. Kai yanda muke son 'ya'yan ne ai ba za mu iya hukunta su ba.
A yanzu kana nufin son 'ya'yan har ya kai gama ba a tanka masa?
Ba a iya hukunta su. Domin wani idan ya kalmar ɗan shi ya ɓata rai, to shi ne zai koma yana roƙon yaron ya yi haƙuri, ya ɓata mai rai.
Ya yi haƙuri.
Da yawa.
Saboda kuma ya bashi abun kwana, ya bashi abinci, bashi.
Ai san da yake ya sa, san da ya sa shi a zuciya ya wuce matakin da ya kamata ya bashi. Domin kaza tana son 'ya'yanta take taka su. Dole akwai wurin da idan zaka ba da tarbiyya sai ka taka, wani wurin sai ka lallaba, wani wurin ma sai ka runguma. To yanzu sai muka koma duka komi runguman ne kawai.
An ɗauke kawai ba hukuncin.
Eh, ai komi kawai runguma. Sai ka kai hilin da kai ƙarhinka zai ƙare, saboda wannan rungumar da kai mai yana ƙarami har ya girma kana rungume da shi, shi sai ya kasa runguma ka lokacin da kai kake buƙata a rungume ka.
Duk abin da yaro ya yi saboda bai samu ƙarfin da zai rungumi wani ba.
To bai da abin da zai iya baka a lokacin da kai kake buƙatar tallafi a wajen shi.
Har ya kai lokacin da zai taimake ka kuma naka yake so.
To ai baka ɗora shi fa hanyar da zai iya ma amfanar da kansa.
To wai su iyayen da kake magana suna ankara da wannan koko dai ba sani?
Wasu da yawa suna fahimta, wasu kuma
Ko idon su ya rihe kake?
soyayya ta hana su ga wannan illar har sai lokacin da shibkar da suka yi ta fita, in suka fara girbi sai su gane ashe sun tafka kuskure, lokacin da kuma gyara ba zai yiwu ba.
Muhammad Sa'ad, ka ce iyaye da gwamnati, ka haɗi ƙalubale da kuma gazawa irin ta iyaye game da gurɓacewar yara har suna kaiwa shan miyagun ƙwayoyi.
Na'am.
Ita gwamnati menene laifinta?
To ai gwamnati ita ta yi ma laifi ko mai girma a cikin wannan matsalar. Domin ita gwamnati ita ke da hukunci, ita ke da doka, ita ke iya zartar da dokan nan, ita ke iya hanawa, ita ke iya sawa a yi. To sai ta kai yawwa, sai ta kai hilin da ba ta iya hanawa.
Ita ke iya jan layi kenan.
Tana gani ana yi ba ta ɗauki mataki ba, tana gani ana yi ba ta hana a yi ba. Idan aka kai filin in ka ga har ta ma sa ido a irin wa'annan matasan, ta wuce sun kai hilin da sun yi ƙarfi, shaye-shayen ya kai ga ɗora su kan hanyar zartar da wasu ayyuka na ta'addanci wa'anda za su addabi al'umma a gari ko kuma ita kanta gwamnatin. Kan nan sai gwamnati ta kawo hankalinta akan irin wa'annan matasan a daidai lokacin da kuma hukunta su ɗin zake da wuya. Sadda ƙarshenta sun kai ga riƙa makamai, ƙarshenta sun kai ga haɗa wasu ƙungiyoyi masu ƙarfi.
Amma da
Amma lokacin da suka fara abin nan, ko in kula, gwamnati bata ce ka su bari ba, bata tsawata musu ba, a jami'an tsaro suna gani ake yi ba su hana ba.
Ƙoƙarin su dai ɗan income ɗin da za su samu a cikin masu wannan sabgar kawai. To kaga ita gwamnati ma ai ita tafi kowa laifi a wannan ɓangaren.
Muhammad Sada, game da shan miyagun ƙwayoyin nan, akwai hukuma musamman da muka sani, ita aikin kine yaƙi da ta'ammali da sha da miyagun ƙwayoyi da ma fatocin shi ko daga ina ne. Ya ka lura da aikin wannan hukuma wajen ganin ta daƙile kwararan miyagun ƙwayoyi a Najeriya?
To, a alal haƙiƙa NDLEA ko?
Hukumar nan ta NDLEA.
To, idan muka ɗauki ayyukan da suke yi, akwai lokacin da za ka ga sun yi da gaske suna cizawa.
Ana ɗaukar tsauraran matakan.
Eh, amma idan suka dawo lokacin hurawa sai ka ga duk wancan cizawa da suka yi sun warware shi. Ka gane me nake nufi?
A ban gane ba.
Abin da nake nufi a nan, idan suka ɗauki mataki na daƙile da hanyoyin da ake shigowa da irin wa'annan abubuwan ɗan lokaci kaɗan, to idan kuma suka koma suka zauna suka saki hannu, to sai an cika ƙasai da irin wa'annan abubuwan da ba sa so a shigo da shi kan nan, kuma sai su koma bakin bodan mu da hilin da sauka da tashin jiragen sama da kan iyakokinmu da abin nan ɗin ruwa, Yawa, sai su da tare a lokacin da kuma an riga an cika ƙasai da irin wa'annan miyagun ƙwayoyin da ba sa so a shigo da
Iyakokin ruwa. Ƙasar da To ko kana yin hukuma tana ba da iska ne a shigo da saboda a samu lokacin masha'a?
To, ba za mu iya fahimta ba me ake nihi da haka nan, amma tabbas muna ganin akwai lokutan da suke ɗaukan matakai kuma suna yin aikin tukuru, kowa na gani a ƙasa. Wannan ne ma ya sanya a lokacin da ita wannan gwamnatin ta zo, su shugabansu ma, saboda yadda da irin jajircewa da irin namijin ƙoƙarin da yake, an canza hukumomi, amma hukumar su ba a taɓa ta ba, da kuma NAFDAC, hukumar da ke kula da magunguna da abinci.
Aka bar shi. Ingancin magunguna.
Wa'annan an yarda da cewar shugabanninsu suna aiki tukuru, shi ya ma a lokacin da sabon shugaban ƙasa ya zo bai taɓa shugabancin wannan hukumomin ba. To amma tabbas idan suka yi wannan kukan kuran, to sai su koma kuma su kwanta su saki hannu, sai kuma wa'anda ke wannan abin su samu damar da za su cika ƙasai da miyagun To, da miyagun ƙwayoyin da ake so ka a shigo da su.
Har su tanaji su aje. To amma wannan ban iska da ake yi, shi yaƙan laifi mun san dare da rana ake yaƙa shi, ba a cewa ga da yawa an janye doka, kowa ya aikata abin da yake so ko ka sha abin da kake so.
Eh.
Ni ka lura da wannan ban iska da wannan hukuma ta yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ke yi a Najeriya wani
Eh to, irin salon aikin Najeriya ne duka, wanda idan ka kula da dukkan hukumomin Najeriya, idan ka bibiyi aikin da suke yi, tuƙa da warwara ake yi.
Yau a naɗa, gobe a ce bari a kwance.
Ba a naɗa a kwance ba. Yau a yi aiki, gobe kuma abin masu wannan abin da wa'anda ake yaƙa su ci gaba da aikin da suke yi. Duka hukumomin Najeriya idan ka sa ido kusan haka suke tafiyar da ayyukansu. Shi yasa kowane ɓangare ka ɗaga sai ka ga idan ma akwai ci gaba da aka samu, to ci gaban nan kusan na mai haƙar rijiya ne.
To kamar shi wannan miyagun shaye-shaye da ake zargin matasa amma da wasu na rukunin shekaru da ke yi, yana da alaƙa da irin sauran ayyukan ta'addanci kamar waɗanda rahoton da muke samu na sace waya ko a daɓa waya, a daɓa wuƙa, a ƙwace waya haka da sauransu, kana ganin?
Ai ya tawa wannan ma shine gaba-gaba, domin wanda duk matashin da ya sa kan shi irin wannan shaye-shayen ya kai ƙololuwa, to ba fa zai iya rayuwa ba ba tare da ya sha wannan abun ba, kuma zai iya neman kuɗin sayan wannan abun ta kowace irin hanya, ta kowace fuska. Idan ya rasa zai iya tara kowaye a kuma kowane lokaci ya yi mai kowane irin aiki don samun wa'annan kuɗin.
Na shaye-shaye.
Na shaye-shaye. Kaga hanya ce wadda kusan ita ke kaiwa ga dukkan wani mataki na ta'addanci, shi matakin shaye-shaye.
Na shaye-shaye.
Ƙwarai.
Kai tsaye kana ganin irin ƙwacen waya da kisan mutane da ake.
Ƙwacen waya da haurawa gidajen mutane da tare unguwanni da fasa shagunan mutane, duka wannan matakin farko shaye-shaye ne. Ko da ba wai shine ya kai su ga yin haka nan ba, amma neman yanda sai an samu matakin da za a yi shi yana assasa hakan.
Wato ka ce ita ƙwaya idan ta zo lokacin shan ta yi ko ma me ake sai an bari an sha.
Ko ta ina sun samu kuɗin da za su sha wannan maganin da suke amfani da shi.
To amma ni wani abin da ke ɗaure man kai, me yasa duk irin tsadar da ƙwayar nan za ta yi, za ka ga kuma mutanen da ke ta'ammali da ita Sai sun samu kuɗin sosai.
To akwai wadda ma dole ma ba ta hanyar da wani ɗan kasuwa na kirki, ƙaramin ɗan kasuwa zai iya shan wasu magungunan da ake amfani da su a wannan lokacin. Akwai wasu magunguna irin na mura da yaranmu da ake ba su, wanda yanzu kusan ina ganin kwalba ɗaya ta kai kusan 10,000, wadda da kuma bata wuce 120 ba sadda ake saida ta ko'ina. Amma da su suka maida ta kayan amfani da su suke amfani da ita, su ma masu shan kayan maye, sai abin ya yi tsada kuma gwamnati ta hana a yi ko kuma a shigo da su ta hanyar da ko'ina dai available. Da aka bandin ɗinsu sai ya kai cewar yanzu wannan kwalbar guda ta sama naira 10,000. To yanzu wanda yake kasuwa ya kasa kila cinikin da zai yi a wuni bai kai 10,000 ba, ya miƙa su a bashi kwalba guda ya tsoce, abincin da zai ci, ruwan da zai sha, sauran bukatun yau da kullum fa. Saboda haka wasu kayan ma dole mafi yawancin waɗanda ke amfani da su barayi ne.
Saboda tsadar da suka
Saboda tsadar da suka yi. Duk wani ƙaramin ɗan kasuwa na hakika ba zai iya amfani da wa'annan irin ba, ko ya sa kai ne dole ya sassafta ma kai ne su.
Shirin matasa a yau ne ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na PNB, gidan talabijin da ke baje kolin harkokin siyasa da kuma kasuwanci zalla. Sunana Yahaya Hassan Iyatawa ne ke jara gama shirin, kuma a cikin filin ina tare da Muhammad Sa'ad, wanda dan gwagwarmaya ne da muke duba muhimmanci ko kuma illa da ya wata shan miyagun ƙwayoyi da ma satar waya a tsakanin matasan Najeriya. Yanzu ko kafin shirin ci gaba, ku dakace muna dawowa.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wani gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka mata da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Gidan talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tun da tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatato a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
To madalla, barkamar dawowa a cikin filin na matasa a yau, shirin da ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na PNB, gidan talabijin da ke baje kolin harkokin siyasa da kuma kasuwanci. Ina tare da Muhammad Sa'ad, wanda dan gwagwarmaya ne da muke duba yawaitar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da ma sata wayoyi a tsakanin matasan Najeriya. Muhammad Sa'ad, barkamar dawowa a cikin filin.
Barka ka dai, Hassan.
To kamar shi wannan miyagun ƙwayoyi da ake sha da wannan shaye-shaye, kana ganin matasa maza ne kawai suka fi ta'ammali da shi, ko har da mata cikin gida, ko da 'yan mata a cikin wannan hulɗa ta shan miyagun ƙwayoyi?
Ai iya ta magana shaye-shaye a ƙasar nan ta wuce da inda kake tunani. Daidai da matan da suke ma'auri akwai waɗanda ke mu'amala da miyagun ƙwayoyi, haka kuma 'yan matan da suke a gidajensu, uwa uba waɗanda ma suka fita bariki. Shi yasa duk yanda masu yaƙa wannan illar suka kai, to akwai wajen da hankalinsu ma ba ma zai kai a wurin ba, in ba da gudunmuwa al'umma ba na cikin gari ta hanyar da za a riƙa ba su shawarwari da kuma hanyoyin da ya kamata su bi don magance irin wa'annan matsalolin, saboda abin ya wuce duk yanda ake tunani. Matan aure suna ciki, 'yan mata suna ciki, uwa uba yara mata waɗanda suka bar gidajensu. Wannan ma idan ka je wasu wuraren abin ya shahara ya kai ƙololuwa, sai dai kawai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To amma kamar su matasa su da suka sun danganta kamar rashin aikin yi ga matasa, rashin samar da guraben ayyukan yi, rashin makarantu shi ke sa matasa su fantsama suna cikin waɗannan miyagun ƙwayoyi don su kau da hankalinsu da irin damuwa da ke damunsu. Amma idan za a ce mace tana gidan aure ko budurwa tana gidansu amma tana shan miyagun ƙwayoyi, ita me ke jefa su cikin wannan shi?
Ai gaba ɗaya ma maganar cewar wai rashin aikin yi ne ya haddasa shaye-shaye ba zai iya zama hujja ba, saboda kai da baka da aiki, ta ya za ka iya samun kuɗin da za ka iya ma shaye-shayen idan da ka tsayin?
To ba ka samu ganin in a rana ya kamata ka samu 10,000 ne, kana samun 1,000 sai kanka ya buga, sai ka ji in ba ka ɗan shato tulun ba ka kawar da damu.
To abincin da za ka ci kuma yau da kullum fa. Saboda haka dai a abubuwan da ke ƙara faɗaɗa wannan matsalar akwai abutaka, ƙawance ga su 'yan mata.
Wato kada a bari budurwa ta yi alaƙa da yarinyar da ba a san.
A yauwa, yau Wata yarinya idan ta ja ɗiyarka suka tafi, daga zuwa za su kai ma ƙawarsu ziyara ko kuma wata antinsu da ke ma'auri, daga nan za a iya ita gabanta tun ana sha ba ta karɓa, sai a ɗan rage mata ɗan kaɗan a ce ki sha ki ji yanda ake. Idan ta kurɓe wannan ta ji yau ta yi baccinta kamar an ɗora mata bulo, to ƙarshen ta gobe ta kanta za ta nema don ta ji ta lif tana ta baccinta ba abin da ya dame ta. To muhimmin abu dai su iyaye ya kamata a ce sun sa ido shin ganin suwaye abokan 'ya'yayensu, suwa suke mu'amala da su, suwa idan sun fita wace irin daba suke zama. Don a cikin majalisun ma da matasa ke zama akwai irin wa'anda ake asasa irin wannan kayan shaye-shayen. Daga nan kuma matashi ya samu kai ne a ciki. Tun in dai majalisar ka ce tun wata rana ba ka amsa, wata rana ana yi ma ta yi, za ka ce bari ka ɗan yi ko ja biyu, daga nan kuma za ka iya ɗorewa. Saboda haka dole dai,
Saboda zama da maɗaukin kanwa in ji Hausa.
shi ke sa a yi farin kai ba. To dole dai iyaye su sa ido ganin cewar suwaye abokan 'ya'yayensu, suwa suke mu'amala da su, ina ne wurin firar 'ya'yansu. Wannan abin zai iya taka rawa wurin ganin cewar an rage irin yaɗo wa'annan abubuwa na shaye-shaye.
To kamar sau da yawa wani lokaci akan fito a bayyana ƙarar cewa jami'an tsaro suna haɗa kai da masu sai da wa'annan miyagun ƙwayoyi, sai ya ga mai sai da ƙwayan ma an san shi wa'ana ne shi ke sai da ƙwayan nan, amma a ce wai ai yana kai return. Ya kake jin irin waɗannan labarai da mutane ke game da ƙoƙarin da ake na a daƙile?
Tabbas akwai wannan, tabbas akwai wannan, domin duk inda ake wata mu'amala ta yau da kullum jami'an tsaro sun san wurin kuma da su ake yi, domin suna da masu sa ido a irin kowane wuri. Idan sun ce ba za su ɗauki mataki ba, ba za su ɗauki mataki ba. Na ɗaya dai ko dai ana ba su wannan irin wannan rutan ɗin da ake faɗa, ko kuma dai suna wata amfanuwar ta wata hanya da irin wannan mu'amalolin da ake yi. Amma rishin ko ba su san su waye ke ba ko kuma ba sa sanin wurin bai taso ba, domin a bayyana ake huɗu ɗin nan a inda ake yin su, ba ɓoyo ake yi ba. Akwai inda za ka je wani titi ma idan ka bi dole hankalinka ya tashi irin yadda za ka ga an kasa irin wa'annan abubuwan fili a tebur ba tare ma da an ɓoye ba. Idan wani jami'in tsaro ya ce ba su san inda ake ba, kaga sai dai mu ce ko yana zolayen mu ne ko kuma bai ma ya ɗauke mu ba mu san abin da muke yi ba. Amma duk inda ake irin wa'annan mu'amala sun sani kuma da su suna gani ake yi.
Su jami'an tsaron suna sani.
Ƙwarai.
To amma me kake ganin ya sa ko kai return ɗin ne ko dan
To wannan su ne dai suka san wace fa'ida suke amfanuwa da ita a ciki.
ta barin a ci gaba da aiki?
Yawwa, su ne suka san wace fa'ida gare su a cikin irin wannan sabgar da ba sa ɗaukan mataki.
To su ma sau da yawa kuma jami'an tsaron suka hito su ce a ai ba a taimaka masa da bayanan sirri ko ba a gaya musu abubuwan da ke faruwa inda ana.
To a iyatawa abin da ba a ake yi a ɓoye shi yake buƙatar bayanan sirri. Amma
To ba ganin wasu wuraren in ka ce da kwai kila layi ɗaya cikin unguwa kila za ka haɗa unguwa 10 kuma ana yi amma ɓoye ake. Nan kuma an san kila ko ɗan ɗan wani shine babban dila amma ba a ce.
to idan aka daƙila idan aka daƙila irin wanda ake a fili, ai samun bayanan na ɓoyen ba zai yi wuya ba. Amma baka ɗauki mataki akan wanda yake gaban ka ba kan titi, kana neman sai ka samo bayanan wanda ke ɓoye, wani irin mataki kake so ka ɗauka to?
Abin da ya zo kan teburinka baka yi hukunci kan shi ba.
Yawwa, kuma kana neman wanda baka gani ba.
To kai ma ka yarda akwai hakan?
Akwai mana. Tunda wannan suna nan a titi suna yi, ba a ɗauki mataki ba.
To amma ba ka gani a titi da jami'an NDLEA ke tsarewa suna bincike suna kamo ƙwayan ku?
Ai na baka bayanansu a baya. Irin yadda suke karya diloli irin wa'annan abubuwan a wani matakin. Amma in suka yi sau guda za su koma kuma su kwanta har sai an cika ƙasar da irin wa'annan miyagun ƙwayoyin kannan kuma su koma filin daga.
To wannan wani irin yaƙi ne?
To mu ba za mu iya fahimtar wani irin yaƙi ake ba, amma
Ba dai yaƙin sunkuru ne.
ba za mu iya gane wani irin yaƙi ake yi ba akan wannan miyagun ƙwayoyi. Amma muna da tabbacin idan suka ta hura murɗa gashin baki za su ga sadda za su kakkama kuma su nuna ma duniya sun kama. Amma idan aka yi wannan kwana ɗaya biyu za a koma kuma ka ji lif kamar ba su a ƙasar.
Kuma misali akwai mu 'yan jarida akwai zargin da muke ko abin da muke da ƙorafi, ban sani ko kana da ansa kan shi. Shine sau da muna ganin manyan dilolin na ƙwaya za a kama su, wasu za ka samu da miliyoyin kuɗi an kama su, wasu da biliyoyin kuɗi ma muna gani, kamar irin inda ake kama a Fatakwal jihar Lagos, za ka ga gida an durfafe shi zunzurutun kuɗi ma za ka ga an ce biliyan kaza, kuɗin magani Biliyan kaza, sai ka rasa da maganin da biliyan kuɗin ina suke shigewa. Kai ku kana da ayar tambayar da zaka dora ma jami'an da ke yaƙi da tu'ammali da miyagun ƙwayoyi?
To ai iyatawa ai akan wannan ma ba ma wannan ba ne ba kaɗai abubuwan da tambayoyin da muke da su akan jami'an tsaron ƙasar nan. A duk lokacin da aka kama wani ɗan ta'adda, mafi yawanci ana samun su da maƙudan kuɗaɗe kafin ma a kai ba kafin ma akan masu dillancin miyagun ƙwayoyi, su kansu 'yan ta'addar da ake kamawa ana samun su da maƙudan kuɗaɗe, amma ba ma sanin ina wa'annan kuɗaɗen suke nuha.
Ko ba ma 'yan ƙwaya ba kawai.
Shin wai ana saka mana aljifin gwamnatin tarayya ne don a yin amfanin ƙasa da su, ko kuwa ana tarawa ne a ita hukumomin jami'an tsaro sai sun kai wani adadi?
Sai ƙarshen shekara.
A ai shi ƙarshen shekara ne za mu ji lokacin da ake shigar da su, kamar hukumar kwastam. Ai duk shekara muna jin makudan kuɗin da take shigarwa a asusun gwamnatin tarayya, amma hukumar NDLEA ko police ko soja duk suna kama irin wa'annan masu laifin da makudan kuɗi, amma gaskiyar lamari ba ma jin lokacin da ake shigar da wa'annan kuɗaɗe a jihun gwamnati.
Forin na 'yan sanda. To ko da duka haɗe ake nuna a toye da magungunan da kuɗaɗen duka a ƙone su.
Eh to ai so da yawa kamar su NDLEA suna haskawa a lokacin da suke toye irin wa'annan miyagun ƙwayoyi, amma ba su hasko mana kwalayen kuɗaɗen da ake samu.
Su ma maganin kamar wasu daga ciki ne ƙila.
Eh to a ajiye suna haska lokacin da suke toye maganin magunguna, amma kuma ba a cewa ga wasu kwalaye da su kuma kuɗaɗe ne a ciki da aka samu. Kuma a mahimmanci na dokar Najeriya, ai toye kuɗin Najeriya karya dokar ƙasa ne.
Kuma ba ka ji an sa lalitar gwamnati
Ba na tunanin jami'an tsaron da suke irin wannan toye-toyen na miyagun ƙwayoyi za su toye takardar kuɗinmu su sa masu wuta, domin idan sun gani ma su ma za su hana in wani yayi.
su haɗa da kuɗin
Sai dai muna da buƙatar samun irin wannan amsoshin daga su jami'an tsaron da suke yaƙi da miyagun ƙwayoyi, da suke yaƙi da ta'addanci da sauransu, don duka a irin wa'annan wurin ana samun maƙudan kuɗi wurin mutanen da ake kamawa, amma kuma ba ma sanin inda irin wa'annan kuɗaɗen suke shiga gaskiyar lamari.
suke tafiya.
Eh.
To game da illar satar waya da ta yawaita, mun iya ganin har yanzu an gaza kawo ƙarshen matsalar satar waya. Da kamar nan birnin Abuja wasu manyan wurare da ake za ana sata irin su Lagos su Mabushi, yanzu wurin ya sauƙi. Amma yanzu kuma duk sauran cikin lunguna da unguwanni za ka ji kawai da dare ya an laɓe ka an riƙe ka an ce kawo waya. Me yasa ke ganin
To ai a iyata wannan ma ba wata ranar da za a iya kawo ƙarshen wannan. Babu wani lokaci.
kai a binciken da kake
Domin me? A ita gwamnati ta yi sakaki na bari a rusa ƙauyukanmu. Mafi yawancin inda al'umma matasa suka fi yawa ƙauyuka ne.
inda suke rayuwarsu hankali kwance, su nemi abinci suke
To sai aka rusa irin wa'annan wuraren aka bar su ba makaranta, ba sana'o'i, noman da suka sani aka rusa, ba kiwo, ba wata hanyar da za su iya rayuwa a ƙauyukan nan.
sai dai a kwana cikin talauci a tashi da
Sai suka muka kwararo duka muka dawo birnaye. Mun wuce yawan da ya kamata masu jami'an tsayin su iya hukunta mu. Kuma wannan sakaki ne na gwamnati ta irin yadda ta bari ƙauyuka suka rushe, tattalin arzikin ƙauyuka ya rushe, ilimin ƙauyuka ya rushe, kuma ba wani hoɓɓasa da gwamnati take akan haka. Idan gwamnati ma ta ce tana da wai wani mataki ko gurin ta kawo ƙarshen irin wannan sace-sacen wayoyin ko kwata, gaskiya tatsuniya ne, ba wata hanya da ta bi ta nuna tana da niyyar haka. Don idan za a yi wannan dole sai an magance matsalolin da suka addabi ƙauyukan da rage kwararo matasanmu zuwa birnaya kafin ma a samu wannan a hau hanyar da za a iya kaiwa ga wannan matakin.
wato a ce an samu control.
Yawwa, amma matuƙar za a bar ƙauyukan nan a rushe, ba wata hanyar da za su iya rayuwa, matasa za su rayu a wajen. Kowa ɗan shekara 12, 15 zuwa abin da ya sama ya taho birni, kuma ka ce wai za ka iya hana a yi irin wannan, kai ma ka san yaudarar kanka kake yi, ko kuma kana ɗaukan mutanen da kake gaya ma ba su san abin da suke ba.
Ya taho bini. To a madadin shi Muhammad Sa'ad da muka kasance da shi a cikin filin na matasa a yau da ke zo kai tsaye a gidan talabijin na PNB da ke nan birnin tarayya Abuja, ni Yahya Hassan iya tare da gabatar da wannan shiri ke cewa mai lafiya.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wani gwamnati ba ce ba.
Ta wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faruwa a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka mata da ita, ko cikin waye ka shiga kai searching.
Gidan talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tun da tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.